G-Fresh ya yi sabon aure a karo na biyu a cikin wannan shekara a jihar Gombe, yayin da ya rabu da Maryam 'yar mutanen Yola, yanzu kuma ya auro Maryam Mimi 'yar mutanen Gombe. Kuma tuni ba tare da wani ɓata lokaci ba har ya riga ya tsunduma ta a harkokinsa na raye-raye a shafukan sada zumunta. Tsohuwar matarsa Sadiya Haruna, wanda suka riƙa kai ruwa rana na tsawon watanni a shekarar da ta gabata, ta yi tsokaci kan batun auren nasa, ta kuma yi ɗauraya ne kan abubuwan da suka faru a zaman aurenta da shi har zuwa aurensa da Nicki Minaj da kuma wannan sabon auren nasa.
Lokacin da muka yi aure da G-Fresh Al-Amin, na tafi aikin hajji, kowa ya sani ba mu tare da shi ba saboda duk abin da ya faru a social media ya faru. Ko tarewa ba mu yi ba, daga zuwa na daga aikin hajji rikici ta ɓarke, na kai shi kotu, sanda muka shafa wata ɗaya ɗaya wata 8 a kotu. Hasali ma sanda na kara canza kotun saboda ina tunanin wancan kotun ba za a yi min adalci ba. Tukuna alkali ya umarce ni da sai na bashi kuɗi tukuna ya sake ni. A lokacin sanda na bashi ₦500,000 a kuɗin da alkali ya ce in bashi kenan. Sanda aka shafa shekara ɗaya G-Fresh bai yi aure ba, yana fama da trauma ɗin ɗina. So sai na zo na yi realizing what I did is very wrong. Shi yasa ake so at times ka aure wanda kake son shi so deep, idan ya maka laifi ma ba za ka ga laifinsa ba. Laifin da G-Fresh ya mun bai taka kara ya karya ba. Ya kamata in yi forgiving ɗin shi. Sai na zo daga baya kenan sanda na yi aure har na fita, dukkan ku a social media ba kusan na fita aure na ba. Na zo na shiga rayuwar G-Fresh, duk da cewa na san ba zan koma ba, amma na ce I will do something and help his life, saboda duk abin da ya zama a rayuwa ni ce sanadi. So na zo na shiga rayuwar shi har na zo ne mishi aure, na taimaka mishi, kuma na yi shi ne saboda Allah. Kawai labari ne ka labari, ina ƙoƙarin fahimtar da ku wani abu a nan gurin. Sai aka yi kwana biyu kuma sai na gan wasu munafukai na 'yan social media suke hura ma matan kunni irin, ya zaki ki yadda da Sayyada, Sayyada munafuka ce, za ta zo ta shiga tsakaninki da mijinki. Ba ni mijinki rabuwa muka yi da shi ta hanyar kulki, ba abin da zan yi da shi, ni da ke na gaya miki haka, amma baki ji ba. Sai na zare kaina na fita a harkan G-Fresh kwata-kwata, saboda ba na son rana da ya faru kamar haka abun kuma a zo a ce Sadiya ce. Amma duk guduna bai sa an ce ba Sadiyan ba. Ke da ya aure ki, kina zama da shi, an san zaman aure sai haƙuri ne. Kika yi mishi voice note ya sake ki, ba a yi minti ɗaya ba ya sake ki, sannan ba a yi sati ɗaya ba. Yanzu haka maganar da nake muku, 5 ga watan Disamba 2025, G-Fresh ya je ya yi aure. Dan Allah dan Annabi, a matsayinki na ya mace ko ya mace mai kallon bidiyo ɗin nan, dan Allah me G-Fresh ya ɗauke ta? Ba na ƙoƙarin zagin kowa a nan ko in yi mocking kowa, magana ce a bayyane a buɗe. Mai laifi zan bashi laifi, duk abin da zan faɗa zan faɗa a nan gurin. Wannan yana nuna ya raina ki, yana nuna baya son ki, kuma yana nuna you did not package yourself well, mama na. Saboda a deep in you package yourself very well, he will not come on live video yana miki gorin kayan ɗaki. Idan ana buƙatar mace, kin kai, ke mace ce, kin kai ta ko ina. But why someone like G-Fresh will be, let me not just say that part. So mata, mu most especially muka haifi 'ya'ya mata, don Allah mu yi ƙoƙari mu ba su ilimi mai kyau. Sannan in za mu kai su gidan miji, mu yi ƙoƙari mu kai su gidan miji da daraja, saboda kada Allah ya haɗa su da miji kamar G-Fresh da zai musu goma ta arziki, gobe kuma ya zo kan live ya zo ya musu gori. Akwai maza da in suka yi ko a jikinsu, amma kuma akwai maza irin G-Fresh. Kada ku manta lokacin da na aure G-Fresh, ku ne kuke ma G-Fresh kallon mai kuɗi, ni har gobe G-Fresh talaka ne a gabana.
Saboda ni lokacin da na aure shi, ko abinci G Fresh ba zai iya siya mun ba. That was the reason da na kira lawyer na muka yi agreement, ba na so ya zama ci mazauni. Na ce za mu yi 50-50. I can be able to accommodate him, to feed him, saboda na ma wasu banza ma, balanta ne mijina. But ina so ya zama namijin arziki, kada in kashe mishi zuciya. Na ce za mu yi 50-50. Kuna mamaki har yanzu G Fresh wai yana bin gindina kaman kare. Ya G Fresh ba zai bi gindina kaman kare ba? Ko Fir'auna ne ka kyautata mishi, wallahi ya sani, balanta ne G Fresh. Shi ba mahaukaci ba, kuma shi ba Fir'auna ba. Kun zo kuna ta ihu wai na kashe wa G Fresh aure, na kashe wa G Fresh aure, zan je aure shi. In gaba da Fatiya haufa dan da kunnen ku kuna ji, wannan baiwar Allah tana cewa ka sake ni, ko in kai ka kotu, ko in kai ka Hizba, ko in sa a wulaƙanta ka, Allah ya haɗa ka da masifa. Kuna ji, that will not give him enough reason ya sake ta? Har ni Sadiya sai na sa ya sake ta? Ko auren a hannuna yake? Ku masu cewa na sa ya sake ta, ko na kashe mishi aure, da auren a hannuna yake, da iyayenku zan bi in musu saki ɗaya ɗaya duka. Ta ina na kashe mishi aure? Ga voice ɗin ta ko ina, tana ka sake ni, ko in kai ka kotu, ko in kai ka Hizba, ko in sa a wulaƙanta ka. Tana mishi addu'a ma mijinka mara daɗi, duk da cewa ni ma ɓacin rai ya sani na yi a baya, but it's not right. That will not give him enough reason ya sake ta. Yanzu maganan da ake yi, ba a yi sati da sakinki ba ya yi aure. To ai ko yaji kika yi, mijinki bayan kwana 3 ko sati 1 ya je kara aure, ki tabbatar da cewa a macen baki kai mace ba. I'm saying this from the bottom of my heart. Kuma a so baki zauna a zuciyarsa ba. Kun so kuna ta cewa wai na kashe mishi aure, ni zan aure shi, waye? Ya je ya ɗauka tsohon bidiyo wanda da pink ɗin lace a jikina yana runguma na. I told you guys, kar ku manta iPhone 15 Pro Max ne a hannuna lokacin. Na zo live ina magana, nake cewa that video was an old video ne. Wata 'yar maɗugo ta zo ta sani a gaba, wata 'yar maɗugo na Saudiya. Kin ci amanan aure, kamar za ta tashi sama. Haufa. Ke kina nufin irin ƙaunar da G Fresh yake min daban da aure yanzu da G, ai da zan ni karan kaina zan komar da shi. Let the worst happen. In ga me zai faru. Ku kun isa ku yi, ku zo ku yi ku bata macen da miji yake son ta? Ba ma miji ba. Take that aside. So ba ma miji ba. Take that aside. Wallahi duk mutumin da kake ƙaunar shi, ƙaryan baki ko abu ko zagi da za a zo a maka ba zai shiga ba ne. Ba zai shiga ba ne. So duk maganganunku da a ce ban da aure, ba abin da zai hana in komar da shi ɗakinsa. Ko da ya zo gidana yake live video a hawa, yana hawa na biyu, ni ina hawa na uku. He did that on purpose. He did that on purpose. Shi yasa ni da kuke kallo na, ni sai da Sadiya Haruna, tun kafin ki ce ko ka ce ba ka so na, sai na riga ka. Saboda ni ina karantar body language, kuma ina sanin am I welcome in zauna a nan ko I'm not welcome. Wasu matan sun sani, amma sai su nanike su cije. Ina amfani ka zauna inda ba a daraja ka, ba a mutunta ka? Yan gaba da Fatiya how market, masu cewa zai aure ni, masu cewa sabon bidiyo ne. Ana aure akan aure ne, koko da aure na zan je in rungume G Fresh ne? Mijina ya yarda da ni kuma he trust me. Kuma ba wannan mijin nawan ba, Allah ya tsine min albarka, Allah ya wulaƙanta ni. Duk lokacin da da aure aka yi na zan je in aikata abin da ba daidai ba. Allah ya sa in zama example, ya sa example a kaina. Yanzu rayuwata ba ta social media.
Wanda na kawo shi da yaranta ne, amma yanzu mo na rest da wanda na baku a da in ku dinga judging ina da shi, amma na yanzu never. Ke kuma kina ta live kina kiran sunana saboda an sake ki, kin ce a sake ki. To last warning, kar ki kara kiran sunana. Dan in kika kuma kiran sunana, zan nuna miki dalilin da yasa nake neman kuɗi. Dan duk inda kike a faɗin Najeriya ba za ki kagare ni ba. Ban kira sunanki ba, ban wulakanta ki ba, ban zage ki ba. To zagin da kika mini da kama sunanan da kika yi, please ya zama farko kuma ya zama karshe, saboda ba zan kare yadda da na uku ya faru ba, saboda zan nuna miki na san kaina. Kai kuma G Fresh, ina maka congratulations. Makiya kuma masu yi min kallon ban da aure, how market.